Declare the winner.
Honorable Sirajo Ado ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. Baturen zaɓen Aminu Usman Jibiya ya bayyana hakan bayan tattara ƙuri'un da aka kaɗa na dukkan rumfunan da ke ƙaramar hukumar Jibiya a gaban jami'an tsaro da wakilan 'yan takarkari, inda ya bayyana APC ta samu ƙuri'u 32,584. Sauran jam'iyyun AC, AAC, ADC da kuma BP suka samu ƙuri'u 652.
The candidate of APC in the name of Sirajo Ado, who scored highest number of votes of 32,584 votes, is here declared the winner.
Tun da sanyin safiyar ɗan takarar ya kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa ta Jibiya B, rumfa mai lamba 009, inda ya bayyana ma manema labaru yana da tabbacin samun nasara a zaɓen. Shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Sabi'u Maitan, ya bayyana Sirajo Ado zai kawo ci gaba a ƙaramar hukumar. Ya yi kira ga magoya baya da su taya shi addu'a domin gudanar da mulkinsa cikin nasara. Matan zaɓaɓɓen ɗan takara, Hajiya Alheratu Sirajo Ado da kuma Hajiya Hafsat Sirajo Ado, su ma sun kaɗa ƙuri'unsu a mazaɓinsu. Sun tabbatar ma al'umma ƙaramar hukumar Jibiya zaɓen Honorable Sirajo Ado zai haifar da ɗa mai ido. Daga bisani wasu kansilolin mazaɓu daban-daban da suka haɗa da mazaɓar Jibiya A, Mallamawa da Faru Maje sun ce an gudanar da sahihin zaɓe a yankunansu. Unguwar Ɗan Tudu a rumfa mai lamba 15, ɗan majalisar dokoki na Katsina, Honorable Mustapha Yusuf, ya kaɗa ƙuri'arsa, inda ya bayyana cewa bai taɓa ganin zaɓe ba wanda aka yi kamar na Honorable Sirajo Ado. Alhaji Nasiru Hussein Wamboy da Sarkin Dabino kuma youth leader, sai sakataren ƙaramar hukumar Jibiya da sarkin noman Jibiya, Alhaji Ibrahim Lawal Makiyayi, sun ce sun gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen da kuma yadda al'umma maza da mata suka fito a wajen zaɓen. Kogunan Jibiya, Alhaji Sa'idu Ibrahim Danja, ya ce ƙoƙarin gwamna Malam Dikko Umar Radda wajen ayyukan ci gaban al'umma a ko'ina ya sa jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a ƙaramar hukumar Jibiya, da kuma inganci na ɗan takarar Honorable Sirajo Ado. Shugaban jam'iyyar APC na Jibiya, Honorable Nasiru Mustapha Ɗanye, ya ce jam'iyyar APC al'umma sun gamsu da ita, shi yasa da yawan wasu 'yan jam'iyyu ke komawa saboda adalcin gwamna Radda. Zaɓaɓɓen ɗan takarar Honorable Sirajo Ado ya bayyana godiyarsa ga Allah da kuma al'umma a lokacin da aka tabbatar masa da lashe zaɓen.
Rahim. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya kaddara mu ganin wannan rana, kuma aka yi abubuwan da ke cikinta cikin nasara da sa'a da kuma nuna gamsuwanmu. Ba abin da za mu ce bayan mu ma Allah godiya, sai kuma mu gode masu al'umma ƙaramar hukumar Jibiya gaba ɗayansu, yadda tun daga lokacin da muka hito takara suke mu fatan alkhairi, muka kuma samu tikitin takara ake ba mu da murna, muka yi ta yaƙin neman zaɓe, an ba mu gudunmawoyi wadda ba mu iya cewa sai dai mu ci Allah saka alkhairi. Ba abin za mu ce a wannan bagire sai mu ce muna neman addu'a al'umma mu especially na ƙaramar hukumar Jibiya da su zo da mu da su mu haɗa hannu domin mu ciyar ma ƙaramar hukumar mu gaba ko mu taimaki ita wannan tahiya ta mai girma gwamna.
Ka yi mamakin jin wannan sakamako?
Ban yi mamaki ba, tunda na hito takara dama na san cewa zan samu wannan tare, kuma ga al'umma na same shi. Wannan nasara ba abin da zan ce masu in ce na gode musu, kamar yadda nake faɗa kullum a koda yaushe, wannan nasara da muka samu ba ta Sirajo Ado bace ba, nasara ce ta al'umma 'yan ƙaramar hukumar Jibiya da duk wanda ya sa hannu. Fatan mu Allah ya sa a ce kwanda da aka yi. Ba abin da zan ce ma al'umma ƙaramar hukumar Jibiya, ko da goya su zan dinga yi, yau in goya wannan, gobe in goya wannan, ba zan biya su abin da suka yi ba. Su an mana ɗoyi a nuna musu ƙauna. Da wannan nake musu alƙawali cewa in Allah da ba zan ci amana su ba, zan yi amfani da dama inda Allah ya kai ni.
In tsare musu dukiyarsu da kuma lahiyarsu da kuma mutuncinsu, in kuma ƙara hido sunan ƙaramar hukuma a jihar Katsina, insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan. Yahaya Ibrahim Sawaba, Hikaya TV.